Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan doka. A Sheikh Sayyidi Imam Abubakar Bauchi ya kunyata Malam Lawan Triumph Kano akan maganganu na rashin kyautawa da Malam Lawan Triumph ya fito ya faɗa ga malaman ɗariƙar Tijjaniya da malaman sufaye dai gaba ɗaya, ba iya ɗariƙar Tijjaniya kaɗai ba. Inda idan ba a manta ba, a kwana-kwanan da Lawan Triumph ya fito yana kausasa maganganu na wanda duk wanda yake son gaskiya zai ji wa'annan maganganun da Lawan Triumph yake faɗi akan 'yan ɗariƙa, ya san wallahi ba gaskiya ba ne ba. Yanzu insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu sa muku wasu maganganu na martani da a Sheikh Imam Abubakar Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya mayarwa da Lawan Triumph Kano Izala akan wa'annan maganganu da ya dinga faɗi. A yi sauraro da kallo lafiya.
'Yan ɗariƙa su ne suke riƙe da tutan kare addinin manzan Allah. Duk wani ɗan ƙungiya da ya fito daga ƙungiya, a'a salafiya ce ko sunna ce da suke mata ikirari, ko kuma izala ne, ko wani abu ne, ko ma mutum yake mai mutum yake yi da sunan kare addini, to wallahi tallahi waɗannan sufaye masu ɗariƙan su ne ya same su a gaba, su ne malamansa. In ma ba su ne malamansa ba, su ne malaman malamansa. Don ina tsammanin shekara 50 da ya shige babu wani ƙungiya sunansa izala a Najeriya. Ko da akwai? Ba wani ƙungiya sunansa izala a Najeriya. Sannan akwai waɗannan littattafai na sunna gaba ɗaya ana karantar da su. Akwai littattafai na fiqihu gaba ɗaya ana karantar da su. Akwai littattafai na furu'a da usulul fiqhi gaba ɗaya ana karantar da su. Akwai sunnan manzon Allah, Qur'ani kuma ana haddatar da shi. To kai idan ba tsinanne ne marar mutunci ba, yaushe zaka ce ƙungiyanka ita ce take kara sunna? Sai yanzu ne ake kara sunna? Kafin ƙungiyanka ta san sunna, su waye suke kara sunna? Kafin ƙungiyanka su san hadisi, su waye suke karantar da hadisin? Su bi su suke karantar da hadisi. Ka zo kana maganan cewa sufaye idan banda kasidu da sauransu babu abin da suke karantarwa, kasida suka iya karantarwa da baitoci, ba su iya karantar da hadisi ba, ba su iya karantar da sunna ba. Ai idan ba jahilci ba da ta'assubanci da hamajiya, babu abin da zai sa mutum ma ya faɗi wannan magana. Na taɓa jin Albani yana faɗi, yana cewa duk wanda suka yi karatu sun yi karatu ne a gurin sufaye. Babu, har yanzu 'yan izala ba su iya karantar da wani abu ba, har yanzu 'yan izala ba su san wani abu ba. In da su je su yi karatu, su je su yi karatu. Albani shi yake faɗa musu wannan magana. In da su yi karatu, su je su yi karatu. To su abin da suke so shine mu bar addini, mu zo mu zauna mu ta jayayya, a yi ta husuma, ana barahasa, ana rigima. Da ka zo kana maganan cewa Dr. Ahmad Bamba shine ya fara karantar da, ya karantar da kaza, ya karantar da kaza. Shi Ahmad Bamban shi ya karantar a cikin karatunsa ya faɗi cewa malamansa sufaye ne, a gurin sufayen ya yi karatu, a gurin sufaye ya tashi, a gurin sufaye ya samu duk abin da ya samu, shi Ahmad Bamba. Sannan shi Ahmad Bamban da ya karantar da hadisan, a ina ya ɗibo ilimin nasa na hadisi, a ina ya karanto, a ina ya iya? Gurin sufaye ya iya. Ka je Maiduguri makarantun Qur'ani duk gidajen sufaye ne. Idan ka je Kano gidajen ilimi duk gidajen sufaye ne. Duk yaran da kaga sun kangare suna zagin sufayen, kangararrun almajirai ne da iyayensu suka tsine musu da malamansu. Su ne suka sassaka wannan gemun, suka dangala wannan su suka zo suna faɗa da addinin musulunci da sunan suna kara sannan manzon Allah. Jahilai kawai. Su abin da suke so a bi su, a biye musu, a yi ta ɓata lokaci, a salwantar da tunani. Amma idan ba jahili ba, waye zai ce sufaye su ne suke ɓata musulunci? Wai sufayen da suka yada musulunci a Najeriya da Afirka, ba ma Najeriya ba, su ne kuma yau da a ce su suke ɓata addinin musulunci. Kai dai inda ka yi addinin ka yi, domin idan kai ba salafe ne to uwarka ba basalafiya ba ne, in kuwa basalafiya ne to ubanta ba basalafe ba ne. In kai basalafe ne babanka ba basalafe ba ne, in basalafe ne to kakanka uban ubanka ba basalafe ba ne. Kana son ka ce duk wannan mushrikai ne, duk waɗannan arna ne?
Na daɗe ina faɗa muku, wallahi abin da suke nufi da salafiya shine abin da suka gane suka fahimta, shine kaɗai salafiyanci a gurinsu. Abin da malamansu suka gane suka fahimta, abin da Ibnu Taimiyya ya gane ya fahimta. Wani lokaci ma sukan ajiye Ibnu Taimiyya a gefe su ɗauko son zuciyarsu su saka a gaba, shine salafiyancinsu. Ba addini ba ne, ba addini ba ne. Saboda haka har a gobe muna gode ma Allah, shukurallah fakhran. Mu ɗin nan da ba mu kai ko ina ba a cikin ɗaliban ɗariƙa, a zauren da muke karantar da karatu tun daga kan Ahadari har zuwa Mudawwana har zuwa Mukhtasar Khalil ake karantarwa, kuma na san waɗanda a cikinsu sun haddace Mukhtasar Khalil a cikin wanda muke zama da su a zaure mu karatu, sun haddace Mukhtasar Khalil a kansu. Tun daga kan Ibnu Duraid, kafin ma aje Ibnu Duraid, Ashariya, Ashariyat, Wutiriya, Hamziya, Daliya, har zuwa kan Maqamatul Hariri, akwai wanda da ka suke karantarwa. Sunan kuwa ana karantar da su gaba ɗaya, sunan guda shidan nan ana karantar da su. Zama zama ake waɗannan wanda za su karantar da hadisi su zo su zauna, wanda za su karantar da fiqihu su zauna, wanda za su karantar da usulul fiqh su zauna. Haka ake karantar da ita makaranta makaranta. Bayan Allah ne da suka shiga duniya lafiya suka fita daga duniya lafiya ba tare da ma wasu sun san su ba.
A Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi kenan a yayin da yake mayar da zazzafan martani zuwa ga Lawan Triumph Izala Kano. Dama dai an ce Hausawa kan ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Malam Lawan Triumph ya Kano dai a wannan lokacin ya rufe idonsa ruf, ya fito yana faɗan wasu maganganu wanda kowa ya sani, wallahi hatta ɗaliban da suke gabansa yake faɗin wannan maganganun a gabansa, yake faɗan wannan maganganun a gabansu. Wallahi da yawansu a zuciyarsu sun san cewa abin da Lawan Triumph yake gaya musu ƙarya yake. Ka ce wai a ce wai ka ce 'yan ɗariƙa gaba ɗaya ba sa koyar da littattafan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kawai sai dai koyar da su shirmansu na nan zikire-zikiren ɗariƙa da yake na shirme kawai suke yi, amma ba gaba ɗaya ba sa koyar da sunnar Annabi, ba sa koyar da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kowa ya san wannan maganganun ƙarya yi, baya da wasu maganganu da yake ƙara fitowa ya faɗa. To gashi dai abin da martanin da a Sheikh Junaidu Abubakar ya mayar masa an ji, kuma ku tara da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV, akwai zafafan martani da za su ƙara fitowa daga bakin malamai daban-daban, sakamakon ajiya ya ƙara yin wata magana inda ya wata magana akan Sheikh Nuru Arzai, sakamakon raddin da Nuru Arzai ya mayar masa ya ƙara fitowa ya ƙara yin wani sabon raddin. To abin da ka faɗa ba a insha Allahu za a ji zafafan raddin da za a ji daga malamai. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV insha Allahu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.